Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa Amurka ta ce za ta kwashe sojojinta 5,000 daga Jamus sakamakon saɓanin diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu kan yaƙin Iran. Shi kuwa shugaba Trump ya gaya wa Majalisar Dokokin Amurka cewa baya buƙatar amincewarta akan yaƙin na Iran. A Najeriya, jam'iyyar PDP ta musanta fassarar da ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki da wasu kafafen watsa labarai suka yi wa hukuncin kotun koli game da jam'iyyar.
Zance ne mara kan gado wanda ake cewa wai kotu ta tabbatar da dakatar da Sanato Samuel Anyanwu da wasu, kuma a dalilin haka yanzu jam'iyyar PDP ba ta da shugabanci.
To tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Ganduje ya ce masu kar shugaba Tinubu kan neman wa'adi na biyu da cewa babu abin da gwamnatin za ta tallata kanta da shi 'yan bukulu ne.
Wannan duka hassada ce, 'yan siyasa ne wanda suke da can sun yi mulki, abubuwan da suke cewa Asiwaju bai yi ba, shugaban ƙasa ya kasa, a lokacinsu ma su ma sun kasa, kuma wannan kasa da suke faɗa ƙarya ne, ba kasawa ba ce.
To za a ji wannan a filin gane mana hanya. Akwai kuma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Yayin da saɓani tsakanin ƙasashen biyu ke ƙaruwa.
Backdrop, of course, is that spat between the German Chancellor.
Wakilin BBC ya ce ba shakka abin da ya haifar da hakan shine cece kuce da aka samu tsakanin shugaban gwamnatin Jamus da shugaba Trump da kuma saɓanin su kan yaƙin Iran. Ma'aikatar tsaron Amurka dai ta ce za a kwashe sojojin a cikin wata 6 zuwa 12 nan gaba. Trump dai ya soki shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da sauran abokai na ƙungiyar tsaro ta NATO kan kin tura sojojin su taimaka a buɗe mashigar Hormuz. A ranar Litinin shugaban gwamnatin Jamus ɗin ya ce shugabancin Iran na Amurka su tashi takanas su je Pakistan don tattaunawa zaman lafiya, amma su koma fankan fayau ba tare da wani sakamako ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya rubuta wasu wasiƙa zuwa shugabannin majalisun dokokin ƙasar ta dattawa da ta wakilai, inda ya ƙara jaddada abin da ya kira an kawo ƙarshen hare-hare kan Iran, wanda hakan ke nufin baya buƙatar amincewar majalisa akan yaƙin. Dokokin Amurka dai sun tanadi cewa dole ne sai majalisun dokokin sun amince da duk wani mataki na soji da ya wuce kwana 60. Shugaban ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da ake ciki a yanzu ta kawo ƙarshen hare-hare a watan da ya gabata. Duk da dakatar da buɗe wutar da ƙasashen biyu na hana jiragen ruwa a ciki da kewayen tekun Fasha zirga-zirga. Tun da farko dai Mr. Trump ya ce samsam bai ji daɗin bukatun da Iran suka ta gabatar ba da tattaunawa zaman lafiya da za a yi nan gaba da ta miƙa wa masu shiga tsakani na Pakistan. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa tsadar safarar kaya ta jirgin ruwa saboda yaƙin Gabas ta Tsakiya na shafar yadda suke kai kayan agaji ga 'yan gudun hijira a yankin da kuma Afirka. Mai magana da yawun majalisar Carlotta Wolf ta ce yaƙin ya illa da ta wuce shi kansa yankin sosai, lamarin da ke shafar harkar samar da kayan agaji ta duniya, tana mai bayar da misali da safarar zuwa masu buƙata na rikicin Sudan.
Rerouted shipments around the Cape of Good Hope.
Ta ce kewayen da ake na jigilar kayayyaki ta jiragen ruwa inda ake bi ta Cape of Good Hope na Afirka ta Kudu maimakon mashigar Hormuz ya sa yanzu an samu ƙarin kwana 25 kafin a iya kai kayan agaji Sudan, inda ake da 'yan gudun hijira mafiya yawa a duniya. Hukumar dai ta ce kuɗin da ake biya na sufurin kayan daga manyan ƙasashen da ake samo kayan ya ƙaru da wajen kashi 18 cikin 100. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce aƙalla mutum 12 ne da suka hada da mata huɗu da wani yaro ɗaya suka mutu a hare-haren Isra'ila a garuruwa biyu a kudancin ƙasar. Sojin Isra'ila na ci gaba da kai hari a kan Hezbollah, ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran, duk da kware-kware yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka yi. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta ce sama da mutum 2,600 aka kashe a ƙasar a irin waɗannan hare-hare na Isra'ila tun farko-farkon watan Maris. Hezbollah dai ta ce tana kai hari kan sojojin Isra'ila da motocinsu da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa a garin Albayyada. A shekaran jiya, wato a shekaran jiya Alhamis, ofishin jakadancin Amurka a Lebanon ya yi kira da a yi wata ganawa tsakanin shugabannin Isra'ila da na Lebanon, ganawar da shugaba Trump ya ce za ta iya kasancewa nan da 'yan makonni.
Cuba ta yi watsi da sababbin takunkumai da Amurka ta sanya mata, tana mai bayyana su a matsayin kaɗar 'ya'yan kaɗanya a kan al'ummar Cuba baki ɗaya. Ministan harkokin wajen ƙasar Bruno Rodriguez ya ce matakin abu ne da ya saɓa wa doka kuma cin zarafi ne, sannan ya ce Cuba ba za ta bari Amurka ta harzuka ta ba. A wata dokar shugaban ƙasa a jiya Juma'a, shugaba Trump na Amurka ya ce zai sanya sababbin takunkumi a kan jami'an da suke aiki a ɓangaren makamashi da tsaro da harkar kuɗi da kuma ɓangarorin tsaro na tattalin arzikin ƙasar ta Cuba. Amurka dai na ci gaba da matsin lamba a kan tsibirin wanda ke shan wuya ta matsalar tattalin arziki da mai da datse hanyoyin shigar da mai da Amurka ta yi ke ƙara tsananta matsin. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka na shirin janye dubban sojojinta da ke Jamus. Hakan da ya biyo bayan tsamin dangantaka tsakanin shugaban gwamnatin Jamus din Friedrich Merz da kuma Donald Trump kan yaƙin Iran. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban Amurka Donald Trump dai ya yi barazanar rage yawan dakarun sojin na Amurka da ke Jamus bayan da shugaban gwamnatin ƙasar ya soki Washington da rashin sanin dabarun yaƙi da ya kamata Amurkan ta yi amfani da shi a yaƙin da take da Iran, tare da cewar shugabancin Iran ya kunyata Amurka. Shugaba Trump ya mayarwa da Jamus martanin cewar shugaban gwamnatin ƙasar bai san abin da yake faɗa ba. Ɗaukar wannan mataki kan ɗaya daga cikin ƙawayen NATO, Pentagon ta tabbatar da cewar za su janye sojoji 5,000 daga cikin sojoji 36,000 da suke da su a Jamus nan da watanni 6 ko watanni 12. A wata sanarwa da mai magana da yawan Pentagon Sean Parnell ya fitar, Pete Hegseth ne bayar da umarnin. Haka kuma ta ce ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan sake sabunta jadawalin da sashen kula da sojojin Amurka da ke Turai ya yi da kuma gano halin da ake ciki a yankin ya sa su ɗaukar wannan mataki. Trump dai ya ɗauki tsawon lokaci yana ƙalubalantar NATO da ƙawayenta sakamakon yadda suka ki amincewa su taya Amurka buɗe mashigar Hormuz.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar PDP ta musanta fassarar da ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki da wasu kafafen watsa labarai suka yi wa hukuncin kotun koli game da jam'iyyar a ranar Alhamis. Jam'iyyar dai ta musanta cewa hukuncin kotun kolin ya tabbatar da korar sakaranta Samuel Anyanwu da kuma wasu shugabanni, abin da ke nufin yanzu jam'iyyar ba ta da shugabanci. Muhammad Jangudu Haruna shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ga kuma abin da ya shaida Haruna Shehu Tangaza bayan wani taron manema labarai da suka yi kan batun a jiya Juma'a.
A wannan hukunci da kotun koli, kotun Allah ya isa, ta yanke a jiya, a hukunci ne wanda ya daidai da ainihin hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke kwanakin baya, kuma ya tafi daidai da hukuncin da kotun Federal High Court suka yi a guda biyu a shekaran da ya wuce, inda ta hana yunkurin gudanar da babban taro wanda lokacin jagorancin Alhaji Umaru Iliya Damagun. So wannan hukunci ya mana daidai, mun ji daɗin shi. Kuma babban abin da ya za muka kira wannan taron a manema labaran shine bayan hukunci sai muka sha mamaki muka ga abin da ake ta yadawa a kafafen yada labarai da sauransu, wanda har da manya-manyan gidajen jaridu sun ɗauki a rahoto wadda ba ita ce ainihin abin da kotun koli ta faɗa ba.
Wani irin abu ne wannan? Wani irin batu ne wannan?
Inda zance ne mara kan gado wanda ake cewa wai kotu ta tabbatar da dakatar da Sanato Samuel Anyanwu da wasu, kuma a dalilin haka yanzu jam'iyyar PDP ba ta da shugabanci, wadda har wani dattijo wai har yana ce su sun karɓe jagorancin jam'iyyar PDP. Wannan zance ƙarya ne. Babu inda tun daga kotun Federal High Court aka tattauna aka yi hukunci akan maganan dakatar da wani, balle har a ce an ɗaukaka wannan ƙara zuwa Court of Appeal, balle a ce daga Court of Appeal kuma an sake ɗaukar ƙara an tafi Supreme Court. Babu wannan.
Amma kai kana kotun ko kuma ka karance duka hukuncin na kotun koli da har zaka karyata abin da mafi yawancin kafafen watsa labarai da ma wasu kusoshin siyasa suka faɗa?
Da ni aka fara zaman kotu tun 12:30 har ƙarfe 1 da aka buɗe aka ba da dama wa mutane su shiga suka shiga. Ina ciki kuma kama ya zuwa yanzu babu wanda isa ya ce maka wai gashi ya karɓi certified true copy na judgment ɗin da har zai ga wannan maganan wai an dakatar da ko an tabbatar da. A duk zantukan da turancin da Supreme Court alƙalan suka yi, kama ya ga waɗanda suka yadda da A kori karan har ga zuwa waɗanda ba su yarda a kori karan ba. Babu inda kalman sunan Samuel Anyanwu ya fito, babu inda kalma ta cewan dakatarwa ya fito a shari'an da aka gudanar a jiya.
Wannan da kake kalubalanta, wato Kabiru Tanimu Turaki, barista ne mai matsayin babban lauya na ƙasa baki ɗaya SAN. Baka ganin za a ce ya fi kamar saniya ko zai iya fin kamar saniya game da abin da hukuncin nan ya kunsa?
In har SAN ne wanda zaka ce ya fi ni sanin dokoki, yaya aka yi yana SAN ɗin ya jagoranci 'yan uwansa zuwa ga halaka tun daga Federal High Court har ya zuwa nan kotun koli? Ga yaman kes ƙwaya ɗaya da ya ci a mazauninsa na senior advocate. So ba maganan SAN ba ne, maganan bin doka ne, mai doka ta ce me hukunci ta ce me kuma alkalai suka faɗa.
Muhammad Janguda Haruna kenan, sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya. To a wata mai alaƙa da wannan dai a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Sanata Bala Muhammad, ya ce a matsayinsu na 'yan dimokuraɗiyya kuma masu tarbiyya ta biyayya ta ganin kima na masu hurumin shari'a, sun karɓi hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke kan rikicin shugabancin na PDP. Gwamnan Bauchin da ya kuma ce za su nemi jam'iyyun da za su koma don tunkarar zaɓen shekara mai zuwa 2027, yayin da suke ƙoƙarin warware takaddamar da ta dabaibaye jam'iyyar, kamar yadda ya bayyana a hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Abin kamar ba za a ce mun faɗi warwas ko kuma ɗaya gefen sun ci ba. Kowa ya san dai wanda muka jajirce muka kai har ga wannan matsayi, muka kai ga ƙololuwan bin hakkin al'umma, musamman ma masoyan jam'iyyar PDP da kuma masoyan demokradiyya a Najeriya. Shi yasa wannan matsayi a wurin ba za mu ce mun faɗi har ƙasa ba. Amma kuma ko da yake su ma sun faɗi, mu ma ba mu samu abin da muke so ba, tunda taron da muka yi a Badun ba a yarda da ita ba, su kuma abin da suka kafa wanda suke ce sunan shugabanni, su ma ba a yarda da su ba.
To menene mataki na gaba da za ku ɗauka tun daga shi?
Mataki mun riga mun ɗauka, su wato dattabai, wato BOT na wannan jam'iyya, kamar yadda tsarin kundin mulkin mu ya tsara, za su ɗauki ragaman jagoranci na wannan jam'iyya har wani lokaci da za a sa masu riko na ƙwarya, tunda shari'a ba ta yarda da wanda suke ciki ba. Kuma za mu yi ƙoƙari INEC su ga cewa sun yarda da wannan. Sai dai matsalar da muke da shi, lokaci da ya rage wanda za a tantance har wayannan shugabanni su shigo a kai sunayen mutane magoya bayan mu na kowane ɓangare ma inda dan jam'iyyar PDP kamar ya ƙure.
To yanzu mana za ku yi to tun da lokacin ya ƙure? Shin za ka zauna ne ku ci gaba da zama da weekend ne, ko ku a'a za ku fice ne ku koma ta jam'iyyar?
Ai mu ne yanzu muke alaƙaƙai, tun da shi muke kan a APC yake, da shi da 'ya'yansa da magoya bayansa duk a APC suke.
Duk da cewa yanzu bai fito ya ce ya koma APC ba, yana PDP.
Yawwa, ai ɗansa kun ga zai tsaya a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya, da kuma wa'yansu hadimansa duk sun koma APC. Ya yi shi dama ya zama mana dagwalo ne a cikin jam'iyyar PDP, kuma ya cimma burinsa. Amma mu ma mun cimma burin tun da ba bar masa jam'iyyar ta zama tasa ba. Sai dai kuma dole muna da buƙatan mu ba da wani mataki ko matakala wa magoya bayan mu shiga waɗansu jam'iyyu saboda su samu a zazzaɓe su abubuwan da suke so. Shi yasa ma yanzu in na koma Bauchi, mun riga mun tattauna da jam'iyyu wanda muke gani za mu gaya mutanen mu, tun da babu lokaci da za a je har a sa wato shugabanci na riƙon ƙwarya har wannan ita INEC ta yarda da ita a cikin kwana 5 ko 6. Dole ne mu yi amfani da hikima da dabarbaru mu samu wata jam'iyya wanda take da tsafta, mu sa mutanenmu kuma wanda ba ta da matsala, su ma su tsaya zaɓuɓɓukan da suke tunkarowa a 2027. A cikin satin nan zaka ji inda mu a Bauchi za mu koma, za ka ji inda Oyo za su koma, duk jihohin nan za mu koma.
To ko kai ma APC za ka koma, tun da tun a kwanakin baya an jiyo raɗe-raɗe ana cewa har gwamnoni aka takwarorinka aka turo ma suna ta zawarcin ka da ka koma, tun da yanzu gashi ka ce lokaci ya ƙure.
To wannan zawarci bai kaya ba tun da ba a ba da ko sadaki ba, saboda haka an yi biris da wannan, ba wani maganan koma APC. Jam'iyya zan kawo sabuwa kar insha Allahu, inda za mu shiga mu kara da su, tunda sun ce mu ba komai ba ne. Saboda haka mutanenmu su kwantar da hankalinsu, za su samu dama su tsaya, kuma har illa masha Allahu sai mun kwato wannan jam'iyya ta PDP mai lema daga wajen azzalumai.
Sanata Bala Muhammad kenan, gwamnan jihar Bauchi a Najeriya. Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a gayyata.